Ga labarin yadda muka same su, musoma da tarayyar Najeriya, inda aka bayyana ƙaruwar adadin mutanen da suka mutu biyo bayan rubuta wani bene mai hawa uku a unguwar Ojuelegba kenan da ke Lagos a kudancin ƙasar. A cewar hukumar ba da agajin gaugawa ta NEMA kenan, an ceto mutane 20 daga cikin baraguzan ginin da ya ruguje. Shugaban hukumar kai ɗaukin gaugawa ta ƙasa NEMA a shiyar kudu maso yamma, Ibrahim Farin Loye, a safiyar yau Lahadi ya ce an ceto jimillar mutane 20 da abin ya shafa daga wannan wuri. Sai dai abin takaici, an gano gawakin mutane biyar waɗanda suka hada da mata uku da kuma maza biyu da tijai. A Najeriya dai, gwamna Hyacinth Alia na Benue ya ce an gano gawaki 56 sakamakon hare-haren da wasu da ake kyautata zaton makiyaya ne ɗauke da makamai suka kai a wasu yankunan jihar. Jaridar Premium Times da ake wallafa a ƙasar ta Najeriya ta rawaito cewa an kai hare-haren ne tare da haɗin gwiwar al'ummar Ungodo da ke ƙaramar hukumar Logo da kuma ƙauyukan Tiliyu da Bagir a ƙaramar hukumar Ukum. Rundunar 'yan sanda ta ce a ranar Juma'a da ta gabata ne, a ranar Juma'a mutane 17 ne suka mutu a hare-haren da aka kai a daren Alhamis. Sai dai gwamnan a jiya Asabar cewa adadin waɗanda suka mutu ya karu zuwa 56 a lokacin da ya ziyarci mutanen yankunan da abin da ya faru. A ƙasar Kamar, ƙungiyar farar hula ta Cibiyar Mandela ta sake yin kira ga hukumi da su ɗauki matakan da ya dace a batun da ya shafi azabtar da fararen hula a ofishoshin 'yan sanda da jami'an tsaro na jandarma. Ƙungiyar mai zaman kanta ta yi ƙarin haske kan batun mutuwar Armand Bisi, ɗan shekaru 22 da haihuwa, a hannun 'yan sanda bayan an zarge shi da satar babur a garin Yawunde. 'Yan sanda sun tsare shi fiye da makonni 2 a babban ofishinsu mai lamba 4 a garin na Yawunde zargin cin zarafi ga Jean Claude Fongo. Bincike ya zama dole kamar yadda suka buƙaci a yi. A cewar sakataren zartarwa na wannan cibiya Mandela ta ƙasa da ƙasa, 'yan sanda suna ɓoye gaskiya ta hanyar gaya wa iyalan wanda lamarin ya shafa cewa ya mutu ne a cikin ɗakin da ake tsare da shi. A yammacin Chadi, a ranar Juma'a ne aka fuskanci matsala tsakanin fursunoni kusan 100 da suka yi ƙoƙarin tserewa daga gidan yarin Mango, wani gari da ke tsakiyar ƙasar. Rahotanni na bayyana cewa mutane da dama ne suka mutu a lokacin arangamar da aka yi tsakanin fursunonin da masu gadin su waɗanda suka samu rauni. A cewar ta majiya a wurin da kamfanin dillancin labaran Faransa ya tsegunto labarin, fursunoni sun fara kai hari ne ofishin mai kula da gidan yarin kafin su ƙwace makamai da aka ajiye a wannan wuri. Daga ne aka fuskanci musayar wuta tsakanin su. Sai dai da samun wannan labari, an ce gwamnan lardin Abdullahi Ibrahim Siyam nan take ji wannan wuri da lamarin ya faru. A cewar rahotanni da dama daga cikin kafafen labarai na ƙasar, yana ɗaya daga cikin mutane uku da aka harba waɗanda kuma aka yi masa rauni. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta ce ta dakatar da jam'iyyar siyasar tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila kwanaki kaɗan kenan bayan da jami'an tsaro suka kai samami a wasu gidajensa da kuma kaddarorinsa. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar ta ce wannan shawarar ta biyo bayan turjiya da nuna isa daga Kabila, wanda ya mulki ƙasar tsawon shekaru 18 har zuwa shekarar 2019, wanda kuma ke ci gaba da zama shugaban jam'iyyarsa ta PPRD kenan. Sanarwar ta ce an dakatar da ayyukan wannan jam'iyya a duk faɗin ƙasar. Jami'an kwastam na ƙasar Zambia a jiya Asabar sun kama wani ɗan ƙasar Indiya da ya yi yunƙurin safarar wasu tsabar kuɗi da zinari da yawan sai kai dalar Amurka miliyan 2 a babban filin jirgin saman ƙasar. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar DEC ta sanar da cewa matashin mai shekaru 27 a duniya yana kan hanyar sani ta zuwa birnin Dubai na ƙasar na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a filin jirgin sama na Kenneth Kaunda. Papa Roma Francis ya bayyana a gaban dubban mabiya ɗarikar Katolika a dandalin St. Peter a yau Lahadi don bikin Easter duk da rashin lafiyar da yake fama da ita. Papa Roma mai shekaru 88 ya yi ciwon huhu ba a taɓa ganin sa ba. Ya bayyana ne a gaban mabiya ɗarikar Katolika kusan biliyan 1 da miliyan 4 waɗanda ke kallon wannan biki kai tsaye daga sassa daban-daban na duniyar nan. Papa Roma ya kasance mutum da ke ci gaba da samun farin jini duk da cewa jama'ar dama na ganin cewa a gaji yake kuma ya cancanci ya miƙa shugabanci ga magajinsa.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi magana a jiya Asabar bayan da Hamas ta yi watsi da shawarwarin Isra'ila na tsage ta buɗe wuta da kuma sako wasu da dama daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su. Benjamin Netanyahu na ci gaba da sa matsin lamba ga waɗanda ke nema a kawo ƙarshen yaƙin ƙasar domin a sako mutanen da aka yi garkuwa da su.
Sunana Malam Muhammadu Kabir, ina kiwon kifi kuma ina noma. Gaskiya kwarin da suka dame mu akwai sankara, akwai gwazarma. Ga dankali ya ƙwaya amma ta kashe shi.
Ta take kashe shi?
Za ka ga ta yi ci, ta yi wuye baki-baki a ciki. Za ga da tsutsa-tsutsa yana nan a cikin dankalin ya yi baki. Za ga dankalin ya lalace.
To ma mai kuke tunani ya janyo haka?
To wannan gaskiya ba mu iya sanin abin da ya kawo ba. Mu dai muna tunanin kamar tsutsa ne haka da ke kwarin da ke hawa kan dankalin su ne ke kawo irin wannan matsalolin.
Sunana Anas Marwanu, sana'a na ni ɗan kasuwa ne ko manomi ne. Ka san noma ba dankali kaɗai ba ma, duk abin da ka san ana nomawa da mu a nan mun san ba mu wani abin ma da an ka noma ba ka sa taki ma zai yi. Sai ya zamto yanzu sai ka sa taki. Kuma ya zamo wannan noma da ake faɗi na dankali da sauran abubuwan, za ga akwai wasu abubuwa suna faruwa, tsutsotsi ne, wasu kwarika ne, wasu menene, dole kowane abu za ka yi sai aka riƙa siyan maganin feshi kana yi kana mashi feshi. Amma bakin gwargwado idan mutum yana dan siyan maganin tsutsa yana fesa ma dankalin, ana samun dan sassauci na bannan shi wannan tsutsa da zai sa dankalin ka gana yin sankara. Sai dai kuma bayan ka magance wannan matsalan, akwai kuma matsalan gwazar macen ƙasa, ita ma kuma tana cin dankalin.
To me yake kawo su?
To a yanda dai muke ganin ana cewa wai irin ruwan da ke zuwa in aka yi ambaliya, in ya hau kan wurin da ake noma ya ɗan tara dan bola haka, to wannan bolan shi ke kawo gwazarma. Amma ita tsutsa wannan mu ba mu san daga ina take ba, mu dai da ba mu san da ita ba, an haife mu ne muna noman mu lafiya, yanzu ne dai ta zo.
To ya zaka kwatanta noman dankalin da ka yi bana da sauran shekaru, menene zaka ce akai?
Dankali fa da an ka dasa shi, in ka ga dama ba za ka noma ba, kuma in Allah ya baka sa'a za ka zo ka wanda ya dinga noman, ka san shi dama haka yake, kuma bai san a cika bashi daɗi. Wanda ya fi ka yawan ta noman kai sai ka fi samun shi. To yanzu ko za ka yi ta fama, za ka yi ta fama a kan shi ma, na ɗaya ka jiƙa shi, na biyu ka yi noma, na uku kuma noman ma ba ɗaya ba ga feshi. To kuma sannan abin da za ka samu a da ya fi na yanzu ɗin. A maimakon yanzu ya kamata ya ninninka na da ne, to kuma na da ɗin ya fi na yanzu. Kuma wurin nan baka rage shi ba shine dai.
Sunana Yusuf Lawal. To matsalar da ta haifar mana shine gwazarma da abin nan sankara, sai kuma wani ƙwaro haka baki mai katon kai, shi ma yana shiga yana cin dankalin, sai ka ga yayi mai cin zanzana di yayi baki, sai ka ga dankali bai aukin kirki ba. Amma wani lokacin ana sa mai taki yuriya haka a kusa da tushen, sai a bi shi da ruwa, to shine muke samun sa a wani lokacin yana rage ma gwazarman ƙarfi ya kashe ta. Amma in baka yi wannan ba, gwazarma in ta ci sai ka ganta ta fito bula bula. Dan wasu suna zuwa ma in ana tunan suna ɗiban gwazarma, wasu suna soya, wasu kuma suna sha, wai tana maganin shawara menene, suna amfani da ita. To mu mun fi son tunda kun fara shigowa ku tallafa a samu rigakafin da za a yi maganinta yadda za mu samu sauƙi. Kuma akwai wata tsutsa da take zuwa tana cin ganyen sosai, ita kuma za ka ganta jikinta haka da gashi gashi haka, gemu gemu haka, in ta riƙa za ka ganta ta yi baki. Da dai farko za ka ganta yalo koriya, amma in ta riƙa za ka ganta ta yi baki, tana da wani gashi haka, in ta goga za ka gama yana baki haka, yana ma kaikai a jiki. To ita kuma wannan aka ga tana cin wannan ganyen, muna mata feshi, wani abu ne mai kaman yis haka, in aka fesa shi ne za ka ga tana dunkulewa, tana bushewa, sai ta mutu, sai ka ga ganye yana ƙara yin girin, yana budewa, yana fita da faɗin shi, ba cin tsutsan sosai in ta warware.
Amma a baya ba ku san da wannan matsalolin ba sai yanzu ne, ko ku dama kun san da su, yanzu ne suka fita azara?
Mun san da matsalolin, to amma lokacin ai bai yi kamari kamar yanzu ba. Yanzu abin ya yi kamari, ya yi tsawo, ya wuce duk yanda ake tsammani. Tunda in kana samun kamar buhu 20, 30, yanzu sai ya koma buhu 15, buhu 13. Kaga abu ai ya ƙara yin ƙasa kenan, sai ci baya ake yi.
Muhallinka